To malam, a tattaunawar da muka yi da kai akwai tambayoyi da mutane suka tutturo game da mafarkin da suka yi. To a nan muna da a cikin tambayoyin al'umma mun zaɓi guda 10 a ciki wanda za mu tambaye ka wanda suke buƙatar amsar tambayar mafarkinsu. Kamar mutum ya yi mafarki, mace ko namiji, yana tashi a sararin samaniya wanda ba wai ko ya kasance igiya ne ko kuma ba igiya, kawai dai ka ganka kana tashi a sama.
A Sha Abdulgani Annabulsi a cikin littafin sa Tadiru ya yi bayani akan mafarkin ɗiranu, shine tashi sama, kaga kana tashi ko da fuka-fukai ko ba fuka-fukai, lalle ɗaukaka ne, amma da sharaɗin ba bin ka ake ba. Idan bin ka ake yi, ko ka san wanda yake bin ka ko baka san wanda yake bin ka ba, wannan gaskiya Wahid Abdulsalam Bali Almisri a cikin littafin Sauƙaya ya yi bayanin cewa gaskiya wannan iska ne. Ko muka duba cikin Sarimul Battar fi Tazil Saratul Ashrar, shi ma an yi bayanin alama ne na sihiri gaskiya. Amma in tashi kake sama ko da fuka-fukai ko ba fuka-fukai, ba tsoro kake ji ba, ba bin ka ake ba, kuma za ka tashi sanda kake so, za ka sauka inda kake so, to wannan gaskiya ɗaukaka ne. Wa kullu rafa'atun ulu, duk abin da za a yi sama ɗaukaka ne.
To malam, akwai tambaya ta biyu wanda duk da cewar na ji kamar ka faɗi amsanta a cikin tambaya na ɗaya, kamar mutum ya yi mafarkin ana bin sa, kamar mutum yana gudu ko kuma kamar yadda kai bayani yana tashi saman amma bin sa ake yi. Na ji kuma kamar a bayaninka ka ce hakan yana nufin iska ne.
Idan mutum ya mafarki ana bin shi da gudu, aljanu ne suke bibiyan mutum gaskiya. In ya ga akwai tsoro a cikin bibiyarsa da ake, ko ya san mai bin shi ko bai sani ba, in akwai tsoro. Amma idan ya ga bin sa ake baya jin tsoro, kamar ma dai wasa ake ma shi ma, duk wannan babin ɗaukaka ne. Amma la hayatu duniya illa la'ibun wa lahu, kawai ɗaukaka ne za a samu, ba matsala ba ne wannan, sai ya zama kamar wasa ne ake mashi. Kuma rayuwar duniya gabaki ɗaya dukan ta wasa ne, dukan ta wasa ne. Idan malamai na tafsiri suna ma bayani akan wannan za ka sha mamaki. In tuƙin babur yake za ga ana haka, kaga duk wasa ne. In mota ne za ga ana haka, duk wasa ne. Duk wani abu da aka ɗauka wasa ne rayuwar duniya duka. Saboda haka ɗaukaka ne shi ma. Wallahu alam.
To masha Allah, idan kuma mutum ya yi mafarkin ruwa fa, tambaya na uku kenan. Idan mutum ya yi mafarkin ruwa, ƙaton teku haka, ruwa dai, idan mutum ya yi mafarkin ruwa hakan yana nufin me kenan?
Idan mutum ya mafarkin ruwa, in ya zamanto baya jin tsoron ruwa, kamar yawanci jinsin mata sun fi tsoron ruwa, amma jinsin maza ba su cika tsoron ruwa ba. Wa minal ma'i kulli shay'in hayy. Haka Sheikh Abdul Gani Annabulsi ya kawo wannan aya, ya ce Allah ya ce kowane abu yana rayuwa da ruwa ne. Saboda haka in ka ganka cikin ruwa kana iyo, kana tafiya, ka fita, ka shiga, ka fita yanda kake so kake, to sai ya zamanto alma'u hayatu, shi wannan ruwan shine rayuwa. Wannan tafiyar da kake da iyo din shine gudanar da al'amuranka na rayuwa. Saboda haka ana nuna ma za ka gama da duniya lafiya ne, kuma za ka samu arziki, saboda alma'u almalu, shi ruwa dukiya ne a wannan fannin. Saboda haka in ka ganka cikin teku kana ta fantamawa, mai yiwuwa za ka zama mai arziki wanda za ka yi rayuwa salin alin ka gama da duniya lafiya, kuma ba za ka samu matsala a ciki ba. Abin da ba a so a mafarkin ruwa ka mutu a ciki, saboda Fir'auna a ruwa ya mutu, wannan babu kyau, ba a so, sai ya zamanto in musulmi ne radda zai yi. Wallahu alam.
To malam, tambaya na huɗu kenan. Mafarkin mamaci, kamar mutum ya mutu na kusa da kai ko na nesa da kai, to amma kuma sai ka ringa yin mafarkin kuna tare da shi a mafarki.
Idan kai mafarkin wani wanda ya rasu, ya mutu, ko ya daɗe da rasuwa ko bai daɗe da rasuwa ba, namiji ne ko mace ne, abin da za ka lura huskarsa idan ta zo da baƙi ko ta zo da rama ko ta yankwane, gaskiya ana mai tambayoyi a wasu abubuwa da ya aikata wanda babu daɗi. Amma in ka gan shi da fararen kaya, ka gan shi da ƙoshinsa, ka gan shi yanda yake, ko kuma maganganun da yake ma masu daɗi ne sosai, to gaskiya yana cikin ni'ima, yana cikin jin daɗi, kuma mai yiwuwa alhamdulillah ni'iman da ya samu ɗin ma ba a iya kwatanta ta, saboda yanayin tahi ƙarfin tunanin ɗan adam. Kuma in na lahira ya yi maka magana, umarni ko hani, mafi yawa suka ce kalamul hatifi bila tawilin. A mafarki in wani ma umarni ko hani, ana iya lura da cewa abin ya ci karo da nassi ko bai ci karo da nassi ba. In bai ci karo da nassi ba, tabbata yake, saboda lahira ba a ƙarya. Ya ce wane za ka azurta, za ka azurta. In ya ce wane za ka talauta, za ka talauta, saboda lahira ba a ƙarya.
Amma in mutumin yana raye ne yayi wannan magana ya ce za ka talauta ko za ka azurta, sai a duba in maƙaryaci ne to a mafarkin maƙaryaci ne. In ya ce za ka azurta ƙarya ne, in ya ce za ka talauta ƙarya ne. Amma wanda ya rasu can lahira ba a ƙarya. Don haka in ya ce za ka samu ɗaukaka, ɗaukaka ce. In ya ce za ka samu ƙasƙanci, ƙasƙanci ne. Saboda haka dai yanda ake rarraba mafarkin mamaci kenan, don haka ba matsala ba ne. Wallahu alam.
Masha Allah. To mafarkin rasuwa, kamar kai mafarkin ka rasu ko kuma gashi a maƙotanku an yi rasuwa ko a cikin gidanku, ka dai mafarkin ka rasu kai da kanka ga ka mutane an taru amma kai ka mutu.
Idan mutum ya mafarkin ya mutu, in bai da aure, aure zai yi. Saboda mu a wajenmu tsakanin aure da mutuwa suna da alaƙa ta ƙud da ƙud. Idan ka mutu za a yi baƙi gidanku, sannan in ka yi aure ma za a yi baƙi gidanku. Mun samu inda suka samu watan kamar alamomi ko ɗabi'o'i iri ɗaya. Idan ka mutu za a yi maka sabon gida, shine kabari. In ka yi aure za a yi maka sabon gida kamar yadda muka sani. Mun samu biyu kenan. Ina son in kawo muku kamanceceniyar da ake samu. Sannan in ka mutu maƙiyanka za su zo, masoyanka za su zo. In ka yi aure maƙiyanka za su zo, masoyanka za su zo. An samu kamanni uku. Idan ka rasu za ka ga a wannan rasuwa ɗin maza za su zo, mata za su zo. In ka yi aure maza za su zo, mata za su zo. Idan ka rasu na kusa za su zo, na nesa za su zo. In ka yi aure na nesa za su zo, na kusa za su zo. Idan ka rasu akwai magana cin abinci. Za a zo a ci abinci, za a zauna gurin, za a yi zantuttuka. Sannan in ka yi aure ma dole akwai magana cin abinci har da su dina da me duk za a yi. Saboda haka a taƙaice mu a wurinmu tsakanin aure da mutuwa suna da kamanceceniya a wurare da dama sama da guri 12. Saboda haka in ka yi mafarkin ka mutu da sharaɗin ba a yi maka sallah ba, ba a yi ma wanka ba, ba a binne ka ba, don wannan magana ce daban. Mu ɗauka ka mutu dai kawai. Muna fahimta ko? Saboda in kai mafarkin ka rasu in ba ka da aure kawai aure za ka yi. Sai zamanto taron da za a yi, cin abinci da za a yi, farin ciki da za a yi. Dan in ka rasu ma wani yayi farin ciki, maƙiyi farin ciki zai yi, har dariya zai yi. Haka kawai dai aure ne za ka yi a kawo maka matarka a sabon gida. Wallahu a'lam.
Masha Allah. To malam, akwai wanda suke yin mafarki sannan bayan sun tashi mafarkinsu ya tabbata. Ma'ana bayan ka yi mafarki, ranar da ka yi mafarkin ko washe gari ko ma dai da daɗewa abin da ka yi mafarkin ya faru.
Idan kai mafarki ya tabbata, za mu tafi cikin littafin Bukhari, Kitabu Ta'birur Ru'ya, babi na 92, hadisi na 6987. Ce aka yi juz'un min sittata wa arba'ina juz'an min nubuwa.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Barkanmu da dawowa. Har yanzu muna nan a cikin tambayoyin da muke wa malam akan mafarkan da mutane suka aiko masa. To malam, tambaya kuma akan mafarkin rashin lafiya, mutum ya mafarkin ba shi da lafiya.
Idan mutum ya mafarkin bai da lafiya, Sha Abdul Gani Annabulsi ya fassara wannan mafarkin a cikin littafin sa Tadiru. Ya ce mafarkin rashin lafiya ya danganta da wanda ya rashin lafiya ɗin. Kamar yadda ba mu gajiya da faɗi, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da jinsi. Amma mafi yawa mafarkin rashin lafiya suna cewa idan mutum ya ga duk ya rame a cikin mafarki, da akwai bambanci tsakanin rauni da rashin lafiya. A'a, wannan rashin lafiya kamar a ce wani cuta ta kama ka duk ka rame. Sai suka ɗauko ayar da ta zo a cikin suratul Baqara inda Allah yake cewa fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Sai suke cewa lallai duk wanda ya ga a cikin mafarkinsa yana rashin lafiya ko kuma ya ga wani bai lafiya, idan wani ne ya gani bai lafiya to miwa zai ga nan gaba zai canza al'amuransa, zai zamanto munafiki mai yawan gulmace-gulmace da ayyuka marasa kyau. Sai zamanto rashin lafiyan ba na jikinsa ba ne, rashin lafiya ne da ta shafi zuciyarsa. Iza fasadat fasadar jasadu kullu, haka hadisi ya ce, ita zuciya in ta ɓaci to jiki ya ɓaci gabaki ɗaya. Wasu suka ce a mafarkin rashin lafiya mai yiwuwa abin da ya faru in aka ɗauki ƙa'ida da ake kira tafsiri bil akas ko tafsiri bil diddi, sai zamanto mai yiwuwa lafiyar ce za ta ƙaru a gare shi. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru. Ta haka za a iya bambance kai rashin lafiya ya zama alkhairi ko ya zama sharri. Wallahu alam.
To masha Allah. Sai malam, tambaya na gaba, mafarki akan dabbobi kamar irin su maciji Doki, raƙumi, kare, akuya, haka dai mafarkin dabbobi daban-daban.
Mafarkin dabbobi suna da yawa. Dan muka duba a cikin Taɗiru na Shehu Abdulgani Annabulsi, mafarkin dabbobi an kasa shi kashi-kashi. Misali mutum ya mafarkin a misali kamar kare da kika ambata, sun yi mai fassara guda biyu mai ƙarfi, amma fassarar shi ta fi 50, amma sun mai fassara guda biyu da kowane sun kawo nasi a kai. Misali idan kare mai niyyar cizo ne, yana kamar misali yana ta haushi yana niyyar zai cizo, to wani malami ne mai ilimi amma ba tsoron Allah. Misali kamar yadda suka kawo aya da ta zo a cikin Alƙur'ani inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa fa masalahu ka masalli kalbi in tamil alaihi yalhasau tatrukul has zalika masalul qaumil ladzina kazu bi atina fa qasu sirqa sasa al'alam yatazakkaru. Sai suke fassara cewa lallai lalle idan mutum ya yi mafarkin watan kare wanda zai iya yin cizo, wani malami ne wanda yake baya da tsoron Allah, zai iya yin addu'a akan kowane irin abu na muni matuƙar za a bashi kuɗi. Kamar yadda wani malami a ƙissa Annabi Musa wanda ake kiransa Bal'amu ibn Ba'ura ya zo a zamanin nan aka bashi kuɗi ya addu'a kan rundunar Annabi Musa don a ci rundunar Annabi Musa da yaƙi. Saboda haka sai suke fassara cewa lallai duk wanda ya yi mafarkin watan kare zai cije shi, to wani malami ne mai ilimi amma ba tsoron Allah, zai jefe shi ko ya mashi sihiri. Abin da suka fassara kenan. Amma mutum ya ga kare ne yake bin sa bi kamar na kwatankwacin naka ne, yana bin ka bi na soyayya, sai suka kawo aya a cikin Alƙur'ani da ta zo a cikin Suratul Kahfi inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa wa kalbuhum basidun zira'i bil wasid, inda Allah yake cewa karen Ashabul Kahfi ya je yana masu kamar gadi, ya shimfiɗa ƙawahuwansa na gaba a watan gaban kogon wannan Ashabul Kahfi ɗin. Saboda haka sai suka ɗau wannan ayar suka fassara cewa duk wanda ya ga kare yana bi shi amma bi na ƙauna, to gaskiya wannan abin da yake nunawa zai samu watan kamar daraja da kima musamman ta ɓangaren walitaka. Wallahu alam. Abin da za mu takaita akan mafarkin kare kenan, dan in muka ce za mu tsawaita mewa lokaci ba zai iya barin mu ba. Wallahu alam. Idan ko mutum ya yi mafarkin kamar misali a watan kaman za a ce snake da Turanci ko da Larabci ana kiran shi su'ban, shine maciji. Idan mutum ya mafarkin maciji, shi Abdulgani Annabulsi ya ce lalle mafarkin maciji idan babba ne maƙiya ne, idan ƙanana ne kuma to wannan kuma ana fassara cewa haihuwa ce za a samu, ko jinsin namiji ne ko jinsin mace ne. Idan kana yawan mafarkin maciji ba sau ɗaya kai ba, kana yawan mafarkin maciji, to kuma wannan Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri a cikin littafin Sauƙa shafi na 68 zuwa 69 cewa yawan nan aljanu ne suke bibiyar mutum in mutum yana yawan mafarkin maciji kenan. Wallahu alam. Idan kuma mutum yana mafarkin doki, shi kuma wani abin da yake nuna cewa idan dokin ƙosashe ne wani ɗan gidan sarauta za a haɗu da shi mai hali. Idan ka hau dokin to mewa ƙila zai iya zama mewa za ka samu ragama wannan mai mulkin, ma'ana duk shawarar da ya kawo ya baka, duk shawarar da ka bashi in ya kama shawara ka bashi shawara to zai bi. Saboda haka mulkin doki haɗuwa da ɗan gidan sarauta ne, in ka hau shi kana tafiya da shi kana jan ragamarsa, to duk abin da ka bashi shawara zai bi, kuma za ka iya samun alkhairi a gare shi. In ramamme ne kuma akwai mulki amma ba dukiya a hannunsa. Idan mutum ya yi mafarki na ainihin kamar misali raƙumi, shi kuma Sha Abdulgani Annabulsi ya ce mafarkin raƙumi har aya suka kawo da ta zo a cikin Suratul Hajji, wa aznifin nasu bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamin ya tina min kulli fajjin amin. A inda Allah Maɗaukin Sarki yake yi ma Annabi Ibrahim shela cewa ya hau dutse ya yi addu'a ya ce ya kira mutane su zo su yi aikin hajji. Ya ce Allah yana cewa mazaje za su zo maka a wa ala kulli dhamin akan dukkan abun hawa mai ɗankwararren ciki. Malaman tafsiri na da sai suka fassara cewa abu mai ɗankwararren ciki shine raƙumi. Saboda haka duk wanda ya mafarkin ya hau raƙumi na tafiya, sun ɗauki wannan aya suke fassara cewa aikin hajji zai je. Idan kuma mutum ya ga raƙumi ya yi tutsu da shi yana jin tsoron raƙumi, wannan kuma aljanu ne, Allah sauƙe. Idan mutum ya mafarkin giwa tana bin sa da gudu akwai matsala. Miwa ƙila wasu sarakuna ne ƙila na ajamawa wanda ba Larabawa ba, ƙila za su bibiye shi ko ta hanyar hari ko na makamancin wannan na makircin sarakuna.
Idan mutum ya mafarkin giwa ya zama ya hau giwa yana tafiya da ita ta katsaita, zai samu rinjaye akan maƙiyansa. Idan kuma mutum ya mafarkin zaki, to lallai yana nuna ƙila haɗuwa da wani babban soja ne wanda yake da watan kamar kwamanda ko kuma wani babban sarki amma kuma azzalumi, saboda an kira zaki da mai busasshen zuciya. To da haka mafarkin dabbobi suna nan, ya danganta da ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru, har ma da yanayin lafiya ko rashin lafiya da aikin gwamnati ko na kamfani. Ta haka za mu iya gane yanayin sifar dabba, al'ada ta ɗabi'ata, sai mu duba yanayin wanda ya mafarkin, sai mu tabbatar da yadda ya kamata a fassara mashi mafarkinsa. Mafarkin dabbobi suna da yawa jama'a. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
To masha Allahu, malam akwai tambaya na gaba. Shine mafarkin dannau. Akwai wani abu da ake cewa dannau wanda mutum zai yi mafarkin kamar an daddanne shi, zai ta magana ba a jinsa. Sannan jikinsa ba zai iya motsa shi ba, sai ya yi da ƙyar ma zai iya ɗaga wani sassa na jikinsa. To me hakan yake nufi? Mutane suna cewa wai dannau wani aljani ne da yake zuwa mutane da daddare da maganganu dai kusan wanda ya shafi wannan.
Gaskiya mafarkin ɗan dannau ana ce masa ɗan dannau. Kuma gaskiya aljanu ne da gaske ne. Saboda abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ce la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, su mala'iku ba sa saɓan Allah daga abin da Allah ya sa su, abin da Allah ya sa su shi suke yi. Saboda haka a ƙa'ida kaga a mafarki mala'ika in ya zo ya baka tsoro ya danne ka, kaga ya yi laifi. Saboda haka wannan abubuwa ne da suke da alaƙa da iska. Kuma in muka duba littattafai da dama, misali a cikin Mujarrabatu Darabiyatul Kabir, za ga an kawo bayani da yake nuna a cikin, ina ganin babun siƙid, babi da yake magana akan ɓari. Shi wannan ɗan dannau ɗin yakan sa mata ɓari, yakan sa maza ya zamanto a watan harkokin mazakutarsu ya lalace, yakan kawo hauka da sauran abubuwa da yake da alaƙa da cutarwa. Saboda haka aljani ne wanda yawanci ana kiransu Ammar, aljanu da suka rayu kamun a gida. Su suke irin wannan cututtuka ɗin, suke kawo wannan bala'o'in. Duk da dai mun yi nazari a kai a littattafai da suke da alaƙa da Ɗibbun Nabawi na Ibn Qayyim al-Jauzi a kan magungunan da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da su in yana da irin wannan matsala ɗin, ko mace mai siƙir mai yawan ɓari, ko mace mai yawan misali ta samu kanta a cikin misali tana yawan mafarkin ruwa zai cinye ta, ko ta ga ana bin ta da gudu, ko ta riƙa jin ciwon mara lokacin al'ada, ko kuma ciki ya samu ya ɓare ko wani abu makamancin wannan. Duk akwai researching da muka yi, ko kuma a yi mata sihiri, akwai alamomi 18 da za a iya gane an jefi mutum. Duka mun yi nazari da magungunansu akan wannan. Wallahu alam.
To masha Allah, malam tambaya na ƙarshe shine tambaya na 10, tunda tambayoyin dama namu guda 10 ne. Tambaya akan namijin aljani. Ko zaka ji ana cewa mace aljani ya aure ta wanda har za su hayayyafa, zai hana ta aure, zai hana ta kula samari, zai hana ta aihuwa da abubuwa daban-daban, ko kuma a ce mace aljana ta auri namiji. Shin wannan yana faruwa a gaske, aljani yana auren mutane?
Gaskiya aljani na iya auren namiji ko ya auri mace, ana samu sosai. Dan na samu wata baiwa Allah ma a ƙasar Yola, kyakkyawa ce, ana ce mata Ummul Khairi, aljani ya aure ta. Kuma idan ma ta yi aure mazajenta mutuwa suke yi. Kuma ƙanin mahaifinta yana Abuja ya haɗa ni da ita bisa amana Allah, bisa yadda Allah da ikonsa, a kan ainihin abin da muke na bincike na magunguna, muka samu muka ba ta magunguna cikin yadda Allah, kuma ta warware daga wannan namijin dare da take gani, kuma ta yi aure a yanzu haka suna Yola da mijinta lafiya lau, har sun haihu ɗa namiji, sun haihi ɗa namiji suka sa mashi ma Muhammadu. So da haka ana samu aljani ne in ya auri mace, tsakanin jinsin ɗan adam da jinsin watan aljani wani sarƙaƙƙen abu ne, abu ne shi ba a ganinsa. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Haka malaman tafsiri suka ce ai wani haske ne na wuta, ba wai wutar ba ce, haske ne na wuta. Mutane abin da za su gane, ita kanta wuta ba wai ita ke da zahin ba, zahin daga Allah yake. Shi wannan hasken kawai dai don ya nuna alami ne, kamar Allah zai ruwa sai ya hadari, amma ainihin zafin wuta ɗin daga Allah yake. Shi yasa za ka gani wasu sharifai ko wasu wanda suke da alaƙa da jinin annabi sai su shiga cikin wuta ka ga ba sa jin zafi. To su aljanu hasken wuta ne. Shi yasa ma in suka shiga jikin mutum suna yawo ya jari majariyar dam, annabi ya ce suna yawo magudanar jini.
Amma za ka ga ba sa ƙona mutum. Jama'a, inda wuta ita ce haske, watan inda watan hasken wuta shine wutar, ba wai Allah yake allantakarsa a cikin wuta ba, to da in aljani ya shiga wuta daban, zafin da yake cikin wuta daban, wannan wani abu ne daga Allah. Kamar yadda ɗan adam daban, ran da yake cikinsa daban. In an zara ran, babu ɗan adam, ya zama gangar jiki, ya zama tsoka, ruɓiya zai yi. Idan kuma yana da wannan ran, ya zama yana da rayuwa. Ita kanta wuta idan tana da wannan sanadarin da Allah shi ya san abin da ya bama kanshi sani a kai, sai ta zama ita ce wuta. Amma da an zare, sai ka shiga ciki ma ka ji sanyi, kamar yadda mun yarda da Alkur'ani ya kawo kisa na Annabi Ibrahim cewa Annabi Ibrahim ya shiga cikin wuta, ta zama bardan wa salama, ta zama sanyi, ta zama sanyin ma ba mai cutarwa ba. Saboda haka a taƙaice, aljani idan ya shiga jikin ɗan adam ya yawo cikin jininsa, to sai ya zamanto tunda hasken wuta ne, ba wai wutar ba ce, sai ka ga mutum ba wani abin da ya faru da shi, sai dai in ya zamanto aljanin ya shiga da niyyar cutarwa, sai ga ya cutar da shi. Wannan shi ke faruwa, ana samun gaskiya. Idan namijin aljana ya auri mace, yanda yake na cutarwa ya hana ta aure shine sai ya munana fuskarta, ya munana ɗabi'unta, ya shiga zuciyarta, tunda dai su aljanu da kuke gani ‘ya'yaye ne ko jikoki ne na shaiɗan. Alƙur'ani ya tabbata a cikin suratul Kahfi, Allah cewa ya kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi fa tattakizunahu wa zuriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bisa lizalimin badala ma anshatum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakizal mudillina aduda. Allah ya riga ya tabbatar mana shi shaiɗan shine Abul jinni, shine asalin ma aljanu. Saboda haka a taƙaice, idan ya zamanto ya shiga jikin ɗan adam, zai iya yin yanda ya yi saddabaru, ya yi dabo, ka ga mutum maimakon kyakkyawa ne ya zama mummuna. In mace ce, maimakon kana ganin ta da kyau, daga ranar da shi namijin aljanin da ya aure ta ya aure ta, shikenan sai ga ya munana maka ita. Idan namiji ne, mace tana ganin shi yana da kyau, sai daga ranar da namijin da ya aure ta ya aure ta na aljani, sai ya munana namijin gare ta, sai ta ji ba ta son sa. Saboda haka a taƙaice, ta hanyar da suke bi suna cutar da ɗan adam kenan. Kuma cikin binciken mu a cikin shekara 26 akan mafarki, mun binciko magunguna wanda muna da kamfani namu fassara mafarki Herbal Medicine. Mun yi bincike akan wannan, kuma muna ba da irin wannan taimako ɗin cikin yadda Allah. Wallahu alam.
A ƙarshe malam, na ji kana magana akan sirrikan magunguna na ɓangaren maza da mata da kuma taimakon abubuwa da yake damun al'umma. Kenan bayan fassarar mafarkin kana da wani ƙarin bayani wanda kake taimaka al'umma da shi?
Bayan a watan fassarar mafarki da muke yi, dole sai muka ga cewa shi fassarar mafarki, kamar misalin kowa ya sani, in ka je likita, in ka je wajen likita a gida, za ka ba hankalinka sai ka zo ka yi amfani da hankalin likita. Ƙa'ida kowa haka ne. In ka je ya ce ma maganin nan 100,000, ba wani tunani ba komai, haka za ka biya. Idan ya ce ma ₦10, haka za ka biya. To haka muke son a sallama ma fannin da Allah maɗauki sarki ya ce fas'alu ahla zikiri. Ɓangaren magunguna, dalilin mafarki mun yi risacin akan magunguna. Magunguna kuma bai yiwu a ma lissafa adadinsu, saboda shekara ɗaya ɗaya bayan ɗaya, shekara 26 muna nazari akan magunguna, muna nazari akan kuma maganganun malamai akan mafarki da kuma abin da ya danganci cututtuka da magungunansu. To saboda haka gaskiya muna yin magunguna, musamman maganin da ya shafi aljanu. Ko da mutum ya haukace, ya yi tsirara, yana kan bola, akwai abin da za a bayi cikin yadda Allah. Ko kwanan nan mun gwada wannan cikin yadda Allah, kuma Allah ya ba mu iko. Wani bawan Allah da ƙannan mahaifiyarsa suke cinye mai dukiya, ya yi magana suka haukata shi a Abuja, a wani gari, a wani ƙauye. To da Allah ya taimake mu, yayansa ya kawo ƙara wannan, muka ce in Allah da zai daina hauka, kuma in ya daina har abada ya warke. Kuma muka bashi abin da muka bashi ya warke. To balle ƙananan cututtuka, insha Allah muna ƙoƙari akan wannan. Ko mace da ta kasa aure, ya zamanto aljanu sun buge ta, kamar yadda muka yi bayani, suna munana ta a idanun mazaje, shi ma in Allah da ana samun wannan magunguna. Ko kuma kaga tana da yawan fushi, duk wanda ya zo wajenta ta ce ba ta san shi, shi ma duk wannan muna taimakawa akan wannan. Sannan wanda kasuwanci ya cunkushe masa, a yi mai alƙawura ba a cikawa, ya ta zuwa kasuwa ya wuni ba kowa, to shi ma wannan sihiri ne ake yi. Duk sanda ka tunkaro mutumin sai ga hararen ka yake, kuma nan ko wannan dabo ne, ko a ce takayil, watan wani abu ne wanda na sihiri, za ga kamar mutumin ma haushin ka yake ji, sai ka wuce wajen wani.
To da haka za ga mutum ya wuni bai sai da komai ba. Wannan shi ma sihirin muna yin magunguna akan wannan. Ko mutum ya riƙa yawan bala'in ɓannar dukiya, yana asara, ko yawan gobara da sauransu. Duk wannan sihiri ne da duk dai mai Sarimul Battar fi Tazir da Saratul Ashrar ya yi maganar sihiri kala kala kala, da yanda ake yin su da yanda ake karya su. Kuma jama'a mun sani ana yin sihiri saboda abin da yake sa a yi sihiri shine hassada. Wallahu alam.
Gaskiya ne, masha Allah. To masu sauraro, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na tattauna akan fasarar mafarki. Fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin jin ya shirin namu zai kasance.